Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato fa da alama wannan hacker da ya yi hacking na Cube Finance ya ji gargaɗin da CEO na wannan decentralized exchange ɗin ya masa, inda wato a yanzu hakan ya fara dawowa da asset da ya sata, wadda yanzu kusan ya dawo da asset wadda darajar shi wato ya kai dala miliyan 10, wadda dama kusan wato ya saci adadin da darajar shi ta kai dala miliyan 61, wadda yanzu dai ya fara dawowa da wani adadi daga ciki ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa masu holding na crypto a ƙasar Canada wato fa kusan suna shan wahala sakamakon yanayin yadda aka ƙara tsaurara ƙa'idoji da kuma matakai da kuma dokoki a kan harkar cryptocurrency a cikin ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa rashin aikin yi ko kuma marasa aikin yi a ƙasar India sun ragu da 3.5%, wato sun ragu da kashi 3.5 sakamakon samun sababbin ayyukan yi da aka yi a faɗin ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan digital banking app ɗin nan mai suna Revolut wato ya zai kawo ƙarshen wato hada-hada ta cryptocurrency a ma wato ma users na ƙasar America sakamakon rashin certainty na wato ƙa'idoji da dokoki a faɗin ƙasar, wadda ya kuka wadda sakamakon haka ne zai dakatar da ba da services ga users na ƙasar Amurka ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan wadda aka jima ana ta tuhumarsa a kan wato zamba a kan money laundering tun wato watan Fabrairu na wato 2022, wato fa yanzu ya bayyana ya amince cewa da sa hannunsa a cikin hacking da aka yi na wannan exchange ɗin ta Bitfinex a 2016, inda kusan a lokacin aka yi asarar wato ko kuma aka saci kusan abin da ya kai bitcoins ƙwaya dubu wato 119, wadda kusan yanzu ya amince da cewa da sa hannunsa a cikin wannan hacking ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa farashin bitcoins dole ne wato ya kai dala 98,000 nan da wato 2024, wadda kusan idan halving ya zo shi kusan miners, idan har wato farashin bai kai wannan matakin ba, kusan miners wato masu mining na bitcoins zai zama ba su da wata riba na mining ɗin, wadda kusan tafiya za ta yi tafiya a zo a haƙura da ma mining ɗin. Kusan ko a yanzu ma ba wani riba ake samu sosai ba. Kusan idan har halving ɗin nan ya zo shi, kusan ana ganin wasu miners ɗin ma da dama sai dai su haƙura da mining ɗin sakamakon kusan babu riba ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa farashin Ripple ya ragu da kaso 25 tun lokacin da wato suka yi nasara ta a kan SEC ɗin nan, wato a kan cewa wato Ripple ba security ba ne, wadda tun wannan lokacin kusan da farashin ya yi tashin gauron zabi, yanzu sai zuba yake yi, wadda kusan dai wasu daga cikin analyst suke hasashen cewa akwai yiwuwar ko da ya yi baya ɗin zai ƙara tashi ya motsa, wadda dama ai motsawansa wani dalili ne ya saka, kuma dole ne zai dawo baya kafin daga nan kuma sai a ɗaura daga inda aka tsaya. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato Department of Justice na ƙasar America wato suna so a rufe wato wannan tsohon CEO na wannan exchange ɗin ta FTX, wato Sam Bankman, wadda dama yanzu yana kulle, wato sun buƙaci a kai shi Kurkuku, wato a kulle shi ya jira har sai an yanke shari'a a kan tuhume-tuhume da ake masa kafin tukunna a sake sa, wadda dama a baya ko rannan kusan a shirinmu mun ji cewa kusan sun wato buƙaci alƙali ya soke belin da ya bayar dama a kansa, wadda kusan shi ma dai wannan Sam Bankman kusan wato case nashi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, daga an gama wannan sai wannan kuma ya daɗa tasowa, sakamakon kusan exchange ɗin ba ƙaramin wato kuɗaɗe ba ne a cikin exchange ɗin, kuma wato aka zo aka samu matsala a kan ita exchange ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta ƙasar America mai suna Coinbase wato ta buƙaci wato kotu ta yi watsi da wato ƙarar da hukumar SEC ta yi akan ita exchange ɗin, inda kusan suka yi ikirarin, ita exchange ɗin ta yi ikirarin cewa ma wato shi shugaban wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission ta America, mai suna Gary Gensler, wato fa yana ma wuce wato gona da iri, yana ma wuce wato iyakar da doka ta masa, inda suka yi ikirarin cewa kawai yanzu abin da suke so shine wato kawai a yi watsi ma da wannan ƙarar da ya yi ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa a cewar wani financial analyst, yana ganin cewa akwai yiwuwar farashin Shiba Inu ya tashi ya ba da riba da percentage 1,000, wato 116,000, sakamakon yana ganin wato bayan launching na Shibarium, wannan network nasu da za su yi launching, wadda duk da dai wannan hasashe ne yake yi. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa daga lokacin da Ripple ya yi wannan nasarar, kusan yanzu wato market cap nashi ya ragu da 2.3 billion, wadda kusan wannan haka ne, kusan coins ɗin nan na Ripple sai ja baya yake yi, sakamakon dama kusan coins ɗin ya motsa ne don wani dalili, kuma galibi idan coins suka motsa don wani dalili kusan sukan dawo baya ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wato fa akwai yiwuwar a tilasta wannan exchange ɗin ta Coinbase ta yi delisting na token ƙwaya 13 nan, wadda daga cikinsu akwai ADA Cardano. A cewar shi CEO da suke tattaunawa da wani masani, wato yake bayyana cewa akwai yiwuwar wato su yi delisting na ADA Cardano da sauran wannan token ɗin, sakamakon kusan dai duka wannan bai wuce wato irin yadda hukumar nan ta SEC ta matsa musu, wadda ta buƙaci ma su yi delisting na gaba ɗaya wato token ɗin da yake kan ita exchange nasu, illa kawai bitcoins ne suka amince da shi, wadda dai yanzu kusan exchange ɗin tana ganin za ta yi, akwai yiwuwar ta yi delisting na ƙwaya 13, wadda dai kusan ba wai tabbaci ba ne, idan har ba a ƙi wato watsi da ƙarar ba, dole ne za su yi delisting ɗin, wadda idan har an amince kotu ta yi watsi da ƙaran kuma shi kenan. Sai nan inda Alex ya ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan native token na wannan exchange ɗin ta OKX, wato fa mai suna OKB, shi ma ya ba da riba da kaso 10, inda farashin nashi ya ɗan motsa, shi ma ya bi sauran irin ɗan motsi da altcoin suka yi. Sai kuma nan inda Benjamin ya ɗan yi ƙarin haske a kai. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa don bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, ku huta lafiya, mu huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.